Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Waye Sirrin Lalacewa Ta, wallafar Fati TJ. Idan masu sauraron mu kuna biye da ni a episode ɗin da ya gabata, mun tsaya ne inda Dija ta yi wani babban kamu, ta haɗu da wani kyakkyawan saurayi mai suna Samir, a yayin da ya nemi ta bashi labarin rayuwarta, ta bashi gaba ɗaya, sannan kuma ya so ta bar bariki in har tana so su yi ƙawance. A nan ta juyo take gaya mishi ta amince. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da ni. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe cikin wannan shiri namu na sauraro cikin nishaɗi. Da sauri ya juyo yana kallonta, jin ta amince da ƙudurinsa na barin bariki. Bai san sanda ya saki wata murmushi ba mai saukar da kasala. Sam bai yi tunanin za ta yarda da ƙudurin nan nan kusa ba. Takowa ya iso gare ta ba tare da ɓata lokaci ba, ya rungume ta kam yana mai farin cikin samun matar aure. Kafin ya bar wurin nan sai da ya cusa mata kaɗan daga cikin soyayyarsa mai dagula ƙwanya. Sam ta manta yau ne haɗuwarsu na farko, ta zuba masa zance kamar wacce ta yi shekaru da sanin shi. Shi ma kuma daman abin da yake so kenan, don haka ya biye mata suka yi ta zuba kamar lalataccen famfo. Sosai suka zauna a wurin nan, sallah kawai yake tada shi sai ya je ya dawo. Ita kuma dama ba sallah take ba, shi ya sa ma ta fito da niyyar zuwa wurin wanda ya neme ta a hotel. Ta san in ta ce masa ba ta sallah ba zai yarda ba. Shi ya sa ma take son ta je ta nuna masa ya gani da kansa, zai fi yarda. Ba su bar wajen ba sai wurin ƙarfe 10 na dare da rabi, bayan sun yi sallama ya kuma kai ta ya tabbatar ta shiga motarta tare da alƙawarin gobe a gidanta zai yi yini tun daga lunch har dinner, sannan shi ma ya koma ya shige nasa cike da farin ciki sa'ad da ya samu fitowarsa yau ɗin. Yau ta tashi da sallah, don haka ta yi shiganta yadda take so, da farin ciki ta tashi yau ɗin, don har kowa tambayanta yake halam me ya faru, bata ba su amsa ba, sai dai kawai ta ce musu an jima za su ga abin da ke sanya ta farin ciki. Wata shegiyar gown ta sanya, black color, very transparent and cute. Ta zama kamar wata damsel. Duk inda ta bi maza da matan da ta ajiye a gidan kallonta kawai suke yi, kowa yana lashe baki da fatan dama yau shi za ta zaɓa. Kwalliya sosai ta ci tamkar mai zuwa gasan kyau. Bakin nan ya sha jan baki, ya yi raɗau, ya koma kamar zana sa aka yi. Komai da komai na jikinta ana gani don kayanta sun yi sharara da yawa. Da yake ita ɗin ba baya ba wajen iya girke-girke, hakan ya sanya yau da kanta ta shiga ta girka abinci da snacks tamkar na gidan biki tsabar yawa. Kowa dai mamakinta yake yi. A iya zamansu da ita tsaf za su iya ƙirga sau nawa ta dafa indomi, amma yau gashi tana dafa abin da babu wanda yawunsa bai tsinke ba. Kiranta ya shaida mata zuwansa, don haka ta fita haka nan don tarbo shi. Duk yanda ya kai ga ustazancinsa sai da ya ji abin arzikin ta motsa masa ta fara harbawa. Da sauri ya kau da kansa daga kanta gudun faɗawa ruɗin shaiɗan. Ba wani tsammani ba ta yau sake wani abu ba sai faɗawa jikinsa tana sake masa kukan shagwaɓan ya daɗe bai zo ba. A hankali ya cire ta jikinsa ya riƙe hannunta ya ce, "Haka ake tarbar baƙo a gurinku? A bar shi a tsaye ai ta zuba masa surutu?" Rufe fuskarta ta yi saurin yi da hannu ɗaya tana dariyar jin kunya. A haka har suka ƙarasa shiga wurin. Tun daga yanda ya ga mata da maza a kwance a falo suna ta iskancinsu ya ci burki yana watsa ma idanunsa yana mai na mata wani kallo na alamun tambayar ta su waye wa'innan. Langwabar da kai ta yi tana mai jansa har zuwa ɗakinta da ke sama. Gaba ɗaya ya kama idonsa ya haɗa girarsa na sama da ƙasa. Duk inda ta bi sai ya bi ta da kallo cike da jin haushinta da wani danƙararren kishinta da ke cinye masa gefen zuciya.
Da ƙyar ta samu ya ci abincin da ta masa, za ta fara masa bayani kenan ya dakatar da ita. Ya ce idan tana son mutuncinsu ya ɗaure, to tabbas sai ta kori dukka kwaratan gidan nan, ta kuma goge fosta ɗin da ta manna jikin gidanta na hoton lalaci. Idanunta ta zuba masa, cikin ranta tana ganin babu wanda ya isa ya sa ta rabuwa da sauran 'yan bariki cikin gidanta, bare a kai ga ta goge hoton da ta manna jikin gidan. Ta buɗe baki za ta yi magana ya hana ta, ya ce ta zaɓa cikin biyu, ko shi ko 'yan bariki. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ce ta zaɓi abokanta, don ta san ba za su taɓa gujenta ba duk rintsi kuwa. Sosai ta bashi mamaki, amma da ya tuna 'yan bariki ba su da tabbas sai ya miƙe kawai cike da ɗaurin gwiwa ya fita ɗakin. Tana ta kallonsa ta ga gudun ruwansa har ta ji tashin motarsa. Da ƙarfi yake jan motan, yana tunanin duk yanda yake son ta sai ya koya mata hankali, don insha Allah ba zai ƙara waiwayenta ba har sai ta rabu da komai da ya danganci ya kuma shafi bariki. Duk da da gaske take ta faɗa masa ne abin da ke cikin zuciyarta, amma sai ta samu kanta da rashin kyautatawa kanta. Gani take kamar ta yi kuskure, sai dai da ta tuna yadda yake ta rawar kar da ita jiya sai ta ba wa kanta amsan babu amfanin damuwa tunda ya riga da ya kamu. Don haka ta miƙe ta sauka ƙasa tare da zama tana kallon yadda suke ta masha'arsu, abin yana burge ta. Tunda ta fara kallon su sha'awarta ta miƙe, amma tunawa da ta yi fa ta riga da ta yi masa alƙawarin barin barikanci ya sa ta dinga mammatsa ƙafafunta kawai tana girgiza kanta. Cikin zuciyarta tana tunanin yadda zina ta yi mata mugun tabo. Har ta miƙe za ta nufe su sai kuma ta tsaya cak tana tunanin Samir ɗin ko kaɗan, duk da dai ta san faɗa suke yi, sai dai ba ta son ta karya masa alƙawarin da ta ɗaukar masa. Ɗaya zuciyarta ta ce mata ta yi abinta, shi ma wa ya sani ko yana yi, ɗayan kuma ya hane ta tare da tunasar da ita girman alkawarin da ta ɗauka. Haka ta yi ta tunaninta har wani saurayinta shi ma ya zo, bata ma sani ba, sai ji ta yi an manna mata dogon kiss a bayan wuya. Wata irin zabura ta yi don wani arnan daɗin da ya ratsa ta, har za ta miƙe ta fara maida masa kamar yadda suka saba, sai kuma ta tuna da Samir. A hankali ta koma ta zauna ta kalle sa tana wani ɗaura fuska, ita fa ala dole ba ta son haka. Da mamaki yake kallonta, ya je kusa da ita ya zauna yana tunanin ba ta da lafiya, sai dai duk yadda ta ɗaura fuska wuri ɗaya tak ya shafo a jikinta ta ji wani yar tare da sakin sautin ash. Sai ta tuna sai ta nutsu kuma hannunta ya sanya cikin nasa tare da neman ƙarin bayani. Ba tare da ɓata lokaci ba ta faɗa masa gaskiya, bariki ta bari yanzu, ba ta son harka da maza, daga yadda take magana ma za ka gane tursasa ta akai. Ai ko ya ta bugar ruwan cikinta sai da ta gaya masa dalili da wanda ya hana ta kaf. Cike da barikanci da kishi ya dinga ziga ta yana faɗa mata waye bai san Samir da 'yan mata ba, Samir ɗin da dama matan da yau wa ciki ba su taɓa ƙirguwa, to ta zauna tana wani bin umarninsa bayan gashi can yana sheƙe tasa ayar. Nan ɗayar zuciyarta ta ƙara faɗa mata ba na gaya miki ba, shi ma da ganinsa ɗan hannu ne kawai, dai rainin wayansa ne ya sa shi buɗe bakinsa ya ce miki ki bar bariki, ko kunya ma baya ji, jibgegen ƙato ya zo gaban budurwa ya ta sharara mata ƙarya. Abinka da wanda dama yake da hannu. Aiko ta yi na'am da wannan shawaran saurayinta mai suna Anas, tare da budurwar zuciyarta ta biye masa suka fara taɓa taɓe cike da gurnani, kuma a cikin falon suke abinsu babu alamun kunya, wanda hakan ke nuni da sun saba a gaban mutane tuntuni. Sanin babu abin da ta fi so kamar a tsotse ta tas ya sa shi tsotsanta yadda ya kamata. Sosai take gurnani tare da faɗin ba za ta bar bariki ba, barikin ma yanzu ta fara shi. Bari mu leƙa gurin Muktar wanda ya zama mutum na farko da ya karɓi budurcin DJ. Muktar bayan barin ta ƙauyen ya yi aurensa auren soyayya daga da gata, ya samu mace wayayyiya 'yar asali dangin dukiya, ya ɗauki son duniya ya ɗaura mata. A haka ne har Allah ya albarkace su da samun haihuwa. Tun bayan da yarinyar ta yi 40 mamanta ta koma aikinta na zuwa ofis, ya ɗauki son duniya wanda bai taɓa yi wa kowa ba ya ɗaura wa yarinyar, wanda har faɗa suke shi da matarsa saboda ta ce za ta koma aiki bayan yarinyar ba ta yi ƙwari ba.
Shi zafi ita zafi, don haka ta yi yaji abinta. Da ƙyar dai ya samu ta dawo da sharaɗin ɗaukar wa yarinyar mai reno. Sun kawo mata wata mai reno daga garinsu matarshin da ke Kwara State. Yarinyar irin yaran nan ce don banifiya ce ma, sai dai akwai ladabi da biyayya ƙwarai da gaske. Hakan ya sa suka yarda da ita, suka danƙa mata amanar 'yarsu, ta kuma amsa tare da tabbatar musu da za su ji daɗin zamansu insha Allah da ita. Wannan ya sanya duk suka mai da hankulansu kan aikinsu ba tare da damuwa ba. Sai dai wani abin da suka kasa ganewa shine yadda yarinyar da ta fara girma ba ta yarda da su duka, daga mai gadinsu da mai wankinsu sai kuma mai renon nata, ba su kawo komi a rai ba, sai suka danganta hakan da rashin zaman da suke ne a gidan sosai. Kuka yarinyar take hannun mai reno nata, hakan ya sanya mai renon ta ɗaga doguwar rigarta da babu pant a ciki ta sanya gabanta daidai bakin yarinyar. Yarinyar kuwa ta fara tsotsa a hankali har ta yi barci. A hakan ta ɗauke ta ta tafi ta kwantar da ita tana ta dariyar mugunta ta san kullum. Daren da ta fara kuka mai gadin ya amshe ta ya kai ta ɗakinsa, ya ciro abinsa ba tare da la'akari da shekarar ta 1.5 ba ya tura mata cikin bakinta. A hankali take tsotsa tana masa dariya, shi kam yana ta nishi da gurnani tamkar ya shiga cikin wata babban tsundum. A haka har ya kawo a cikin bakinta, ta kuwa shanye shi tas tana masa murmushi irin na yara. Daga nan ya ɗauke ta ya cire mata wando ya kafa bakinsa ƙasanta yana tsotsa a hankali yanda ba za ta ji zafi ba. Ganin lokacin dawowar mamanta ya kusa ne ya sa shi maida ta wurin mai reno nata. Bayan ya shafo nonuwan mai renon, don duk ɗinsu 'yan iska ne, ba ta yi wata wata ba ita ma ta shafo abarsa. Caraf ya riƙe hannunta ya shafo ƙasanta. Kukan da yarinyar ta fara ne ya sanya su dakatawa, kowannensu yana ƙoƙarin maida numfashi. Dungurewa jaririyar kai mai renon ta yi tana faɗin, "'Yar baƙin ciki kawai ta hana mutane jin daɗi." Juyawa mai gadin ya koma bakin aikinsa. Tsaki ta ja tana ƙara nushewa yarinyar da bata fi shekara 1 ba baki. Kukan da yarinyar ta tsandara ne ya sa ta saurin rungume ta tana mata wasa. Ganin taki shiru ne ya sanya ta buɗe ƙasanta ta fara tsotso. Yarinyar kam ta yi tsit gan nan ta zaro idanu har da ɗan murmushinta, ta ɗauka wasa ake mata. A haka har iyayen suka dawo. Bayan sun gama hutawa mamanta ta amshe ta da niyyar ba ta nono, sai dai sam yarinyar ta ce bata san zance ba. Ƙememe ta ƙi zuwa wurin uwarta. Da ƙyar dai uban ya ƙwace ta ta bar hannun mai reno, sannan ya miƙa wa mamanta. Suna ta mamakin yanda ta saba da mai aikin, sai kuma suka danganta hakan da rashin zaman da suke yi da ita ne shi yasa. Ko da mamanta ta gwada bata nono sam ta ƙi karɓa, sai wani ƙara miƙa hannu take yi wanda ke alamun mai aikin take nema. Haka dai maman ta kira mai renon don ita a daɗinta hakan nan. Washe gari tunda suka tashi gabansu ke faɗi, sai dai ba su wani yi tunanin komai ba. Suka gama shiryawarsu suka ƙara gaba abinsu. Kuka take sosai yarinyar, tashinta kenan daga barci, jin ba ta ji alamun kowa kusa da ita ba ya sa ta tsanyara ihu, yayin da mai renon tana can ɗakin mai gadin suna ta sheƙe ayarsu. Sun manta da yarinyar mutane. Shigowar mai wankin su kenan gidan ya ga ƙofar mai gadin kulle. Ya riga ya san tunda ya gansa kulle to mace ce a ciki, don haka ya ƙara gaba, ya san yana son ya je can baya don ya ɗauki sauran kayan da jiya ya ajiye bai gama wanke su ba. Kukanta da ya ji ne ya sa shi saurin shiga falo, warwas ya ganta ƙasa kwance zani a kan kujera, wanda hakan ke nuna masa faɗowa ta daga saman kujerar. Da sauri ya ƙarasa ya ɗauke ta, jin tana ajiyar zuciya sai dai ya ta lallashinta har ta shiru ya fara mata wasa yana tura hannunsa gabanta. Ta fara kuka dan da zafi yake mata ba kamar irin na mai gadin ba. Cire hannun ya yi jin yadda wurin ke taushi, buɗe mata ƙafafuwa ya saita abinsa ya zura shi cikinta tamkar ya samu babbar mace. Haka ya dinga bi da ita, ta yi kukan ta yi kukan har muryarta ya shaƙe yanda na yara ke yi, amma ina, shi kam ya yi nisa. Kukan da suka ji yana yawa ne ya sanya mai gadin da mai ran saurin nufowa ciki. Birki suka ci ganin abin da ke faruwa. Kukan wuya take yi a hankali tana shiɗewa Ihun da mai rainon ta zuba ne ya sanya shi saurin ɗaga kai ya kalle su, sannan ya maida kansa jikin yarinyar. Ko motsi ba ta yi, gaba ɗaya jikinta ya saki tamkar wacce ba ta da rai. A kuma daidai lokacin ne masu gidan suka dawo, don kowa ya kasa zaman wurin aiki sakamakon bugun da zuciyarsu ke musu. Wani irin ihu uwar ta saki yayin da uban ya yi kukan kura ya haye cikin mai wanki ya dinga kai masa duka cike da ɗacin baki. Sam ji yake kamar mafarki yake, yarinyar da ya haifa da cikinsa, yarinya mafi soyuwa a ransa, wani ƙaton ya mata mugun abu hakan. Kukan maman da ya ji tana ihu ne ya sa shi tunawa da asibiti. Miƙewa ya karɓe ta ya ce su tafi asibiti. Har sun yi gaba kuma ya dawo ya rufe ƙofar ya sanya lock yana faɗin, "Wallahi duk sai na yi shari'a da ku." Mai gadin da mai renon sun yi tsuru-tsuru, kowa ya adana fitsarin shi cikin ƙaramin wandonsa. Tunda suke ba su taɓa ganin ɓacin ransu ba sai yau, ba dole ma su zabura ba. Ko da suka je asibiti, emergency direct aka kai su, sai da aka kwashi kusan 2 hours sannan doctor ya fito ya ce su je ofis ɗinsa. A sanyaye suka bi shi. Bayan sun zauna ya ce musu, "I'm sorry, we lost her." Tamkar saukar aradu suka ji maganan. "You lost what?" yake faɗi yana watsawa likitan wani kallo. "Your child," ya faɗa shi ma yana watsa masa kallo, don gani yake yi har da laifin iyayen ciki, duk da bai san abin da ya faru ba. Wani irin huci yake yi doctor ya ci gaba, "Akwai sperm sosai a cikinta, which she is too small to hold that. Sannan akwai possibility ana sanya mata dick a baki tana sucking. So duk wasu ƙwayan da ke jikin dick ɗin ba a gyara shi mun gan shi jikinta, so ba wani sun mata yawa, sai dai haƙuri. Ku zo ku amsa hannu ku tafi da gawarta." Kamar wasu waɗanda ake controlling da remote ya sanya hannun aka ɗauko musu yarinyar su suka tafi. Kowanne kallonta da na sani da ƙaunarta fal ransu, tunawa da abin da doctor ya ce ne ya sa shi saurin buɗe motarsa. Jikinsa na rawa ya shiga, ita ma ta shiga riƙe da ‘yarta. Ya ja da wani mahaukacin gudu, wani wawan parking ya shiga ya buɗe, duka kawai yake kai musu ta ko'ina, sosai yake jibgar su duka, kowa ya wahala. Kujerun dining ya buga da ƙasa, ya ɗauki ɓalli ɗaya ya dinga buga musu. "Sai na kashe ku," yake faɗi bayan ya nufi hanyar kicin. Ganin zai iya aikata ya sanya matarsa saurin miƙewa ta kulle kicin ɗin ta gaba, sannan ta ce duk su miƙe su gudu. Ai kuwa kowa na godiya duk suka tafi. Sai da ta tabbatar sun tafi sannan ta buɗe ƙofan da yake ta bugawa kamar zai ɓalla ta. Ganin duk sun gudu ya nufo ta da wuƙar. "Ka kashe ni nima yanda ka kashe mana yarinya. Ni dai dangina babu mazinata, sannan ko ni ban taɓa zina ba tunda na zo duniya. Kai shaida ne tunda a budurwa ka same ni, kuma an ce zina bashi ce, me hakan ke nufi?" A hankali maganganunta na ƙarshe ke yawo a kansa, "Zina bashi ne." Zamewa ya yi ƙasan wurin ya fashe da kuka ya ce, "Haƙiƙa ni mazinaci ne, na zamto mai ɓata yaran jama'a. Ban taɓa tunanin akwai irin wannan ranar ba. Na cuci bayin Allah, ciki har da wanda kika ji ina yawan ambata a cikin barci na, wato DJ." Kallon tsana, takaici da wani baƙin ciki take watsa masa. Dariya ta saki tana hawaye. "Oh, wai kai dai a nufinka za ka yi wa Allah wayo ko? To ka manta shi Allah ba azzalumin kowa ba ne, bawansa ba ne? To wallahi kai ka kashe yarinyarka da kanka Muktar, kuma insha Allah zamana da kai ya ƙare, dan in dai zina ne yanzu ka fara zuba adashen da ka ci," ta faɗi tana miƙewa. Riƙe ta yi ta hankaɗa sa, ta ɗauki ‘yarta ta yi gaba. Ya yi kukan, ya yi nadama, haka dai ya bi ta ya ga gidan iyayensa. Ta kai gawar aka yi sallah aka je aka birne ta. Sai a sannan iyayenta suke kukan nadaman yadda suka zaɓi aikinsu suna barinta a gidan. Ba tare da ɓata lokaci ba ta tafi gidansu. Ya yi kukan, ya yi haukan, ya yi magiyar, amma ina, ƙarshe ma ƙasar ta bari, don ita kanta ta san tana son shi sosai tsanani kuwa, don haka gwara ma ta yi nisa da shi. Ta san dole in ta haɗu da wani ta manta da shi. Haka ya ƙaraci damuwarsa, ƙarshe dai ya tura mata sakinta ta waya. Muktar ya zama salihi kuma shiru-shiru yanzu, ba ruwansa da kowa. Ya duƙufa roƙon Allah ya yafe masa, ya sa zinan Kuma ta daina bibiyarsa hakanan. Sannan kuma ya ɗau alwashin neman DJ ya bata haƙuri tare da sauran yaran da ya lalata su. Yanzu kam kowa tausaya masa yake yi, ya koma kamar ba Muktar ba, kamar wani ɗan malam. Kullum zaka gansa da jallabiyarsa da hularsa, amshi da kwakwa cikin masallaci. Allah ya kyauta. Bayan wata 2 kuma a can ɓangaren su DJ, duk wanda ya santa ya san DJ farin sani, to tabbas kallo ɗaya zai mata ya gane tana cikin damuwa. Sai dai baka isa ka tambaye ta, za ta ce maka ai babu komai, yanayin garin ne. Duk yanda ta kai ga ɓoye soyayyarsa a ranta, abin ya ci ƙarfinta. Kamar mahaukaciya zaka ganta cikin toilet tana kuka tana ambatansa, babu abin da take faɗi sai Samir, Samir, gaba ɗaya idanunta ba su ganin kowa da komi sai shi. Bata taɓa tunanin akwai ma irin wannan soyayyar a gaske ba, sai gashi ta tabbatar tun da ya faru a kanta. Ita fa dama can she never believe in love tun da take a rayuwarta, yo wace ta taso rayuwarta kowane bunsuru yana kawo masa hari, ina ta ga ta ɗanɗana soyayyar ma? Tabbas inda ta san soyayyar da gaske tana illa, da babu abin da zai sanya ta ta bari soyayyar Samir ya mata mugun kamu. Yanzu dai ita a kabari a ciki, ita bata yi bacci ba, bata kuma nemo shi ta bashi haƙuri ba. Ga tsuntsu ba, ba ga tarko ba, haka tai ta tunani har dai wani barcin da ta daɗe bata yi irinsa ba ya kwashe ta. A ɓangaren Samir ɗin ma dai dukkan warja ce, don shi kansa in banda ya riga da ya ɗaukar wa kansa alƙawarin koya mata hankali ba, to tabbas sai ya koma gare ta. Sosai ya zuba ido a kanta, kusan kullum yana layin, amma bata sani gidan abokinsa da yake layin wanda da bai fi a shekara ya zo so ɗaya ba, sai gashi yanzu ya maida gidan tamkar ubale. Kusan kullum sai ya zo don kawai ya tsaya windo yana kallonta tamkar maye. Ya riga da ya ɗau alwashin sa ta dawowa cikin hayyacinta ta kowane hali ne, sannan kuma yana wa kansa fatan alheri kan aurenta da zai yi nan ba da jimawa ba. Yau ta tashi cikin matsanancin tashin hankali wanda bata taɓa tsintar kanta ba. Watso mata da kaya aka yi dinga yi kamar wacce ta yi sata ko wani sama bata san me ke faruwa, sai dai wani cikin masu kwashe kayan ya ɗan tausaya mata ya ce mata ai gidan nan an saida shi sati 2 kenan, don haka dole ta bar gidan tunda an cewa wanda aka saida wa karuwa ce akan ɗan bata makwancin cikin gidan. Cikin kiɗima ta ruɗewa take tambayarsa inda suka saya. Ba tare da ɓata lokaci ba ya mata kwatancen waɗanda ta ajiye a matsayin 'yan bariki cikin gidan. Ta yi kuka sosai tamkar za ta mutu, ta san babu abin da ke binta sai mugun bakin da mamanta ta dinga jifanta da shi. A haka dai ta ja ta zaɓe tana ta kuka har suka watso mata da komi tas, suka kama gidan suka kulle suka yi gaba. Tunda aka fara kwashe kayan zuwa yanzu yana balkoni can sama yana kallonta. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, wani irin ihu yake so ya buga ko zai ji daɗi, sai dai babu dama. Hakan ne ya sanya shi rintsa ido, hawaye mai zafi yana zubar masa. Tabbas bariki babu tabbas, ɗan bariki abin tsoro ne. In har kana son ka ji yadda ake tonon asiri da turawa juna aniyarsu, to ka leƙa bariki za ka samu kaf amsoshinka. Kafaɗunsa abokinsa ya dafa gani irin halin da yake ciki, yanda yake girgiza girgiza yake wani huci tamkar wanda ya haɗiyi kunama. Gaba ɗaya jijiyoyin yin kansa sun fito sun yi raɗo-raɗo, babu kyawun gani. Abokinsa ya riƙe sa ya kai sa ɗaki. Bayan sun zauna ya ɗauko ruwa mai shegen sanyi a firij ya buɗe masa ya basa tas ya shanye ya yadda goran. Yana mai da numfashi bayan ya ɗan huta, sannan ya kalli abokin da ya zuba masa ido yana mamakin irin wannan soyayyar, ya ce masa wani shawara ya yanke: "Yanzu cikin gidan nan zaka je ka dawo da ita, kawai ka je ka ce ta zo, za ka taimaka mata da wurin kwana har sai ta samu wurin zuwa." Abokin bai ce masa komai ba, ya miƙe ya tafi ɗin, sai dai duban duniya ya bai ganta ba, ya koma ya sanar masa a zabura kuma a tsorace yake sauraron sa. Kafin ma abokin ya gama magana shi ya kama hanya ya yi gaba da gudu. Abokin ya fita, sai dai ganin har Ya tadda mota sai ya dawo kawai shi ma ya shiga nasa suna bin juna a baya. Wani wawan birki ya tada ya ɗaga wayarsa ya kira abokin ya ce ga ta can tana tafiya ta kusa fita estate ɗin. So shi ya zo ya shiga gaban shi kawai ya je ya taro ta. Hakan ko aka yana kallo da ƙyar da ƙyar ta yadda ta shiga mota don ita kam yanzu kowa ma tsoronsa take ji tunda an saida gidanta yanzu kuma ai kila ita za a saida ko. A hakan dai ta bi shi har suka je ƙofar gida ta shige gidan Samir ya sauke ajiyar zuciya tare da fatan wannan abin da 'yan barikin suka yi mata ya zamo silar shiryuwarta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku wannan littafin mai suna Waye Sirrin Lalacewa Ta, wallafar Fati TG. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa sannan ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu masu zuwa muku. Kada ku manta dai, wannan littafi ya haɗa abubuwa da yawa kuma sharaɗi ne ga iyaye wanda suke nuna halin ko oho ga 'ya'yansu, sannan kuma ga mata masu niyyar shiga bariki. Tabbas bariki ba ta da tabbas. Ga dai Dije ta ci bariki har ta gode ma Allah, amma ga shi yau har ta kai ga ana watso mata kaya waje. Sannan kuma banda haka ƙawar barikin ta Aisha ma daga fara zama ta ci amanarta ta kore ta. Komi za ka yi a rayuwa ka tsarkake zuciyarka kuma ka koma ga Allah. Kuma dai mun ji makomar Muktar wanda shine mutumin da ya fara lalata ma Dije rayuwarta, shi ma ga yanda halin shi ya koma duk da yayi nadama a yanzu. Ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda za ta kaya.